'Yar iskar ƙwaila, kashi na 30.
Yau ban baki labari ba, dama kiran da nake miki kenan. Yaron Hajiya Habiba ya ganni yana sona kuma son aure. Da farko ina share shi akan ban so, amma yanzu wallahi bariki ina matuƙar son shi sosai. Har na amince mishi, amma abin da yake damuna mom ɗin shi. Irin abin da muka aikata tare wallahi shi nake tunani kuma nake tsoro. Ta gefe ɗaya kuma ina ganin ba za ta yarda ɗanta ya aure ni ba. Bariki ta ce, Haulat kenan. Gaskiya dole ki ji tsoro. Kin ga tsaraicin surukarki. Kin tsotsa inda yaron ta ya fito, sannan kuma yanzu kike son auren shi? Tashin hankali. Ashe ni nawa mai sauƙi ne. Haulat, a duniya babu abin da na tsana kamar maɗigo. Yana ɗaya daga cikin abin da ya fara tarwatsa rayuwata, duk da ban taɓa aikatawa ba. Haulat, me mace za ta bani? A kullum shi yasa nake faɗin na fi son in samu namiji mai cikakkiyar ayaba yanda zai gamsar da ni. Mai mace za ta baki wanda namiji bai baki ba? Kin ga misali yanzu mace ta sumbace ki, shi ma namiji zai miki. Duk wani abu da mace za ta miki, namiji ma shi ma zai miki. Ya ƙara miki da sandar girma wanda mace ba ta da shi. Ni ina mamakin daɗin me kuke ji Haulat idan kuka yi abin nan. Ni kin ga babu wata shegiyar mata da za ta buɗe min ƙafafunta in sha mata. Wallahi babu ita. Ni ƙyama ma wannan abin yake bani. Gashi wasu matan warin gaba gare su, haka kuke sa baki. Haulat ta ce, ke dai bari, wallahi bariki haka muke sa baki don kawai a bamu abin duniya. Ai ni zan baki labari, ita kanta Hajiya Habiban wani zubin dauriya kawai nake. Shi yasa na kai mata miski na ce kafin mu ta dinga sawa, domin wani zubin wari gabanta yake. Kai ai wallahi inda ba don kuɗi ba ni ma da ba zan yi ba. Dan tana ban kuɗi sosai shi yasa nake biye mata. Amma fa akwai daɗi, ki zo mu gwada ki ji. Bariki ta ce, ni Allah ya kyauta. Allah kar ya nuna min wannan ranar. Ai gwara in mutu da in aikata wannan abin. Haulat ta yi dariya tare da kai hannunta fuskan Bariki ta shafa mata. Ta ce, ni kan Bariki ki daure ko da sau ɗaya ne. Don Allah ki bani mu yi. Ni ma in ji irin zumar da kwartayenki suke manne miki. Ni sau ɗaya kawai za mu yi. Bariki ta ce, Haulat kin yi hauka. Kin san ta kan wannan abin za mu iya samun matsala da ke? Haulat ta ce, Bariki wasa nake miki fa. Ai na san ba za ki taɓa aikata wannan abin ba. Kin ga mu bar maganan, ki ban shawara akan abin da ke damuna. Bariki ta ce, gaskiya abin naku babba ne. To amma ina ga in dai auren kike son ki yi da gaske kuma tsakani da Allah, ya kamata ki daina aikata abin da kike yi. In dai kina son Allah ya taimake ki, ki daina aikata saɓo. Kuma ita Hajiya Habiba in dai za ta yi adalci ya kamata ta bari ɗanta ya aure ki, tunda har da ita cikin masu ƙara lalata ki. In ko ta hana ɗanta auren ki ba ta yi adalci ba. Sannan ita in tana da hankali ya kamata ta gane Allah yana son ta da shiriya ne, tunda har hakan ta faru, ɗanta na cikin ta yake son abokiyar cin mushenta. Kai Allah ya kyauta, uwa ta ci, ɗa zai ci. Haula ta ce, ke dai bari, wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Bariki ta ce, ai ba mu ga komai ba, tunda tun farko mun zaɓi saɓa ma Allah. Dukkaninsu suka yi nadamar abin da suke aikatawa. Alamar tsoron Allah ya kama su duka su biyun. Suna cikin haka Bariki wayarta ta fara ƙara. Ganin Yarima Aliyu ya sa ta ɗauka tare da sawa a kunnenta tana ƙoƙarin goge hawayen da ke shirin sauka a kan fuskarta. Yarima Aliyu ya ce, "Are you crying?" Ganin ya gane ya sa cikin muryar kuka ta ce, "How did you know that I'm crying?" Maimakon ya bata amsar tambayar da ta yi mishi sai ya ce, "Kina ina?" Ta ce, "Ina Maraban Jos." Nana ta sunan ya Maraban Jos? Ta ce, "Eh Yarima." "Okay" kawai ya ce tare da faɗin, "Gani nan zuwa nan da minti 30, so ki dawo yanzu." Yana faɗin haka ya kashe wayan. Bariki sororo ta yi tare da tashi. Haulat ta ce, "Ashe da gaske ne auren zaki?" Bariki ta ce, "Haka ne, zan baki labarin komai in mun haɗu ko kuma mu yi waya. Zan tafi, ana jira na."
Bariki tare da unguwan Kanawa ta koma, har ta kai gidan Yarima bai zo ba, don haka ta ta zaman jiran shi. Ta yi wajen minti 30 sai gashi ya kira ta ta fito, yana ƙofar gida. Tashi ta ta fita inda ta same shi cikin mota. Gaida shi ta cikin kulawa tare da faɗin, "Ya aiki?" Maimakon ya bata amsa sai kafe ta yi da ido. Ba komai yake tunawa ba sai kalaman mahaifin nashi, inda ya ce kar ya ƙara mishi maganan auren da yake son ƙarawa. Ido ya lumshe yana tunanin abubuwa da dama. Ya tabbata ba zai iya jurar rashin Zainab ba, amma ya iya tunda mahaifin nashi haka ya bashi umarni. Tunda yake da abban shi bai taɓa cewa kar ya yi abu ya ƙetare ba, amma yana ji a jikin shi ba zai iya juran hana shi auren Zainab ba.
Jin yayi banza da ita yasa ta ɗago kai ta ga ita yake kallo. Da sauri ta yi ƙasa da kai tare da faɗin, "Yarima, lafiya kuwa?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Lafiya, kawai na yi kewarki ne." Murmushi ta ce, "Kullum fa sai ka ganni, jiya ne kawai baka ganni ba." Ya ce, "Haka ne my princess, jiya kawai da ban ganki ba yasa na ji kamar na yi shekara ban ganki ba." Dariya ta yi marar sauti domin ta ji daɗin maganan da ya yi. Sun ɗan taɓa hira sannan ya mata sallama ya wuce. Bayan Yarima ya koma gida, tare da wajen mom ɗin shi ya nufa. Bayan ya gaida ita ya zauna kusa da ita tare da faɗin, "Mom, please, ina son magana da ke, maganan ya shafi rayuwata." Gaba ɗaya hankalin mom ya dawo akan Yarima, wanda maganar tashi ta bata tsoro, musamman da ya ce maganar da zai mata ta shafi rayuwar shi. Ta ce, "Yarima, mai ya faru? Me ya same ka? Wani abun ne?" Ya ce, "Mom, akan maganan ƙarin aure na da nake son yi ne. Please mom, ina son yarinyar nan sosai. Mom, bari ki ji, tun a mafarki na fara ganinta." Mom ta ce, "A mafarki kuma?" Ya ce, "Eh," tare da bata labarin abin da yake faruwa. Ya ɗora da faɗin, "Mom, haɗuwa ta da yarinyar nan haɗin Allah ne. Ina matuƙar santa. Mom, idan aka hana ni aurenta ban iya ji." Da sauri mom ta katse shi da faɗin, "Ya isa haka." Jikinta a sanye ta ce, "Yarima, zan yi magana da mai martaba. Ka je ka huta, dan na ga alamar kamar yanzu ka dawo." Ya ce, "To shi kenan mom, na gode." Tare da tashi ya fita. Mom shiru ta tana nazari. Lalle ya kamata a bar Yarima ya yi auren nan, tunda har ya iya cire kunya ya mata bayani irin haka. Tashi ce ta nufi gefen mijin nata, wato mai martaba. Ta koci sa'a shi ɗaya ne. Zama ta yi tare da faɗin, "Barka da yamma." Mai martaba ya amsa da "Yauwa, ya na ga kamar kina cikin damuwa, domin fuskar ki ta nuna hakan?" Ta ce, "Ina da magana ne akan Yarima." Da sauri mai martaba ya ce, "Me ya sami Yarima ɗin?" Ta ce, "Babu komai, magana ne akan auren shi da yake son ƙarawa." Mai martaba ya ce, "Ba jiya na ce a bar wannan maganar ba sai nan gaba?" Ta ce, "Haka ne mai martaba, amma ina son in faɗa maka Yarima yanzu ya bar wajena akan maganan auren nashi." Labarin yadda suka yi da Yarima ta faɗa mishi, har da mafarkin da Yarima yake yi. Sannan ta ce, "Ina son in baka shawara, tunda muke da Yarima ban taɓa cewa ya bar abu ba, sannan daga baya ya dawo da maganan." Mai martaba dakatar da ita ya da faɗin, "Lalle wannan babban magana ne. Yarima yana mana biyayya a matsayinmu na iyaye. Tunda har na hana shi maganan nan ya ƙara taso da ita, bai kamata mu hana shi ba, domin hana shi zai iya sawa ya bijire mana, domin shi so daban yake. Sannan mu ma ya kamata mu masa adalci, mu amince da duk wata buƙatar shi in dai bata saɓa wa shari'a ba. Yau na fahimci abin da ya daɗe yana damun shi. Lallai iyaye ƙalubale gare mu. Idan ɗanka ko ‘yarka suna maka biyayya tare da jin duk wata magana taku, in dai yaron ya kawo muku abu kuka nuna ba kwa so, in dai ya dage to ku taya shi da son abin tare da yi mishi fatan alkhairi." Mom ta ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Mai martaba ya amsa da amin, tare da faɗin, "Zan tura a je a nema masa auren yarinyar cikin satin nan insha Allah, sai ku fara shiri." Mom ta yi murmushi tare da faɗin, "Allah ya bada sa'a, zan mai Yarima albishir kam." Dariya mai martaba ya yi tare da faɗin, "Ɗan nema ba, ashe tun a mafarki yake ganin yarinyar, ikon Allah." Mom ta ce, "Ni ma na yi mamaki, Allah dai ya sa abokiyar zama ce." Mai martaba ya ce, "Lallai soyayyarsa haɗin Allah ne, duk wanda ya ce zai shiga tsakani akwai matsala." Mom ta ce, "Haka ne, ta yiwu rabo ne kusa shi yasa ya kasa haƙuri." Mai martaba ya ce, "Haka ne kam, Allah ya shige mana gaba ya mana jagora." Bayan kwana 2 da maganar, mai martaba ya sa aka tura gidan su Bariki, inda su Waziri suka je, kuma babu laifi su Waziri sun yaba da irin gidan tarbiyyar da Bariki ta fito, domin tun da Yarima ya faɗa mata ranar da za su zo, Bariki ta yi hayan wasu mutane biyu sunan su ne ‘yan uwan mahaifinta, sannan duk ta tsara musu yadda za su yi. Ko da Waziri ya yi maganan sadaki akan nawa za su yanke, ɗaya daga cikin kawun Bariki na ƙarya ya ce 50,000 ya isa, domin ƙarancin sadaki shine albarkar aure. Waziri ya ji daɗi sosai domin ya gano gidan mutunci Yarima yake neman aure, sannan ba masu kwaɗayin abin duniya ba ne, duk da cewa ya gansu gidan talakawa, kuma ko yanzu a sauran gida suke zaune, wato gidan zaure. Nan take waliyan Yarima suka biya sadaki 50,000 tare da ƙara miliyan 1, suka ce wannan kamar matsayin kyautatawa ne, tunda iya abin da suka yanke shine na sadakin. Da ƙyar iyayen Bariki suka amshi kuɗin, domin cikin mutanen Yarima sun ce gidan sarauta in an ba da abu dole a amsa, ba a mayar musu, sannan an tsaida ranar nan da wata 2. Nan dai aka yi addu'a tare da tashi kowa ya wuce, cikin waɗanda suka zo daga gefen Yarima har da mai unguwa, ma'ana sarkin unguwan Kanawa.
Wanda kafin su zo shine aka ba ma damar yin bincike akan gidan su yarinyar da irin tarbiyyarta, kuma ya ce babu wata matsala, gidan tarbiyya yarinyar take. Ya dai yi magana mai kyau akan gidan su Bariki. Ko me yasa yayi haka bayan ya san yadda gidan sarauta take? Sannan Hausawa na cewa shi dai ramin ƙarya ƙurarre ne. Ko ma dai meye dalili, za mu ji mu gani. Ko da su Waziri suka koma gida, sun yi wa mai martaba bayanin irin gidan su Bariki. Sun faɗa mishi gidan mutunci Yarima yake neman aure, sannan suka ƙara faɗa mai sai dai talakawa ne sosai, ba masu ƙarfi ba ne, domin yanayin gidansu ya nuna hakan, kuma kamar gidan haya suke. Waziri ya ƙara faɗin sai dai abin da ya ƙara burge ni, duk da irin talaucinsu suna da wadatar zuci, ba su da kwaɗayin abin duniya. Mai martaba ya ji daɗi sosai, tare da faɗin ina son kafin a yi bikin nan a nema musu gida su koma, wannan kyauta ce daga gare ni. Waziri ya ce an gama, godiya suke. Bariki bayan magabatan Yarima sun tafi gida, ta fito ta samu babanta na Bariki da sauran mutanen nan biyu. Suka bata kuɗin, sannan ta sallame su akan sai ta ƙara neman su. Tafiya suka yi suna mata godiya.
Kallon babanta na Bariki ta ce gaskiya aiki ya yi kyau. Ya ce sosai kuwa, sai na ji dama auren nan da iyayenki na gaskiya kika haɗa su. Ya ce sosai kuwa, sai na ji dama auren nan da iyayenki na gaskiya kika haɗa su. Ina tsoron ranar da asiri zai tonu. Bariki ta ce kar ka damu, komai a tsare nake tafiyar da shi. Ya ce da kyau, tare da faɗin ni kam inda mamanki za ta yarda ai da mun yi aure. Bariki ta ce da gaske kake yi? Ya ce da gaske nake wallahi. Bariki ta ce ai kam zan mata magana, sannan ni zan biya sadaki da kayan lefe. Akwati guda biyu zan haɗa maka in dai da gaske ne wallahi, ni ma na samu lada. Ya ce ina godiya, kin ga gara a yi auren tun da ni da ita kar ta san kar ne. Dariya Bariki ta yi tare da faɗin wannan haka yake. Yarima Aliyu yana barin asibiti tare da wajen Bariki ya nufa, inda bata ma san da zuwan shi ba. Sai da ya kira ta ya ce ta fito yana waje. Don haka ta tashi ta fita ta same shi a mota. Yarima kallon ta ya cikin jin daɗi tare da faɗin amaryata. Murmushi ta cikin jin kunya tare da gaida shi. Amsawa ya yi tare da ɗan ja mata hanci ya ce I'm so happy today. Kallon shi ta yi tare da faɗin happy for what? Ya ce soon za ki zama tawa. Oh, na manta kin riga da kin zama. Ashe an bani ke har an biya sadaki. Murmushi kawai ta yi. Yarima ya ce yaushe za mu je ki ga gidanki? Ta ce a'a, ba sai na je ba. Ya ce to ni ina son ki je ki gani, ya za a yi kenan? Ta ce zan tambayi Umma, in ta amince sai mu je. Murmushi ya kawai tare da kawar da maganan ya ce me kike buƙata a yi a bikinmu? Ta ce kamar me fa? Ya ce event ɗin da za a yi. Shiru tai tana nazari, kar ta yarda a yi wajen event ɗin ta ga wanda ta sani, kuma suna iya faɗa wa Yarima gaskiya kafin ita ta faɗa mai. Kai gaskiya a'a. Kallon Yarima ta yi wanda shi ma ita yake kallo ta ce, Yarima, ina ga kar a yi wannan bid'an. Kamo hannunta ya yi tare da faɗin a'a, ya kamata mu yi ko da abu ɗaya ne, mu yi dinner, ina ga zai fi. Ta ce to shi kenan, amma fa ba don taso ba. Ta dai amince ne don kar ya ga kamar ta ƙi yarda da maganarsa. Kallonta ya ce tunda an gama maganan event saura na akwati. Zan baki kuɗi ki sa irin kayan da kike so. Duk da za a kawo miki wasu daga gidanmu. Wannan wanda zan baki akwai wanda nake buƙatan ki siya. Only for me zan dinga ganin ki da shi. Sai ki ƙara da irin naki choice ɗin. Bariki ido ta rufe cikin jin kunyan maganar Yarima. Ta rasa me yasa idan ya mata magana take jin kunya. Bayan ta san ita bata taɓa jin kunyan magana a gaban kowa ba. Ko dan Yarima ba ɗan iska bane shi yasa take jin kunyar shi? Tabbas haka ne, domin duk wanda kuka ga yana maganan banza a gaban wani, in kuka duba za ku ga shi ya bada dama a yi mishi. Sun yi hira akan idan zai dawo zai kawo mata kuɗi cash ta saya abin da take so, sannan ya mata sallama ya tafi. To an dai ce duk abin da aka yi shi haɗe da ƙarya, komai daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Za mu gani shin asiri zai toni kafin biki ko sai bayan biki. Mu je zuwa. Bariki gida tai tana shiga ta kira Habib a waya ta ce ya zo. Kallon uwarta ta Bariki tai ta ce Umma, amsawa ta da faɗin ya aka yi, yau dai ke dai shar. Bariki dariya ta tare da faɗin ina son mu yi wata magana, Allah ya sa za ki amince. Ta ce magana kuma ta me fa, ina jinki. Bariki ta ce a kan babana, me zai hana ku yi aure, ina ga zai fi muku. Umma ta ce aure da wa? Rufa min asiri, bari nan yi abin da ya kawo ni. Bariki ta ce kin fi so ki zauna babu aure? Ta ce a ina so mana in na samu daidai da ni. Bariki ta ce gashi kin samu. Dariya ta yi tare da faɗin shi ya ce miki zai aure ni? Ko ke ce kike son haɗawa? Bariki ta ce shi ya aiko ni in miki magana.
Kuma na ga wallahi auren shi ya dace da ku. Ta ce haka ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, sai ki faɗa mishi na amince. Bariki ta ce alhamdulillah, amma don Allah a yi bikin kafin aure na. Nan dai suka tattauna sosai akan al'amarin. Suna cikin firan Habib ya faɗo kamar an jefo shi. Bariki ta ce me haka, ko sallama babu? Tsaki ya yi tare da fita ya tsaya ƙofar ɗaki yana gafaran ku dai masu ɗaki, tare da kutso kai ciki. Bariki ta ce wannan ne sallama? Ai ba ya ce dakata malama, ni fa ban gane miki ba. Tun da Yarima ya fara soyayya da ke kika koma wata iri-iri, in ke kin zama ustaziya ni barni yanda nake. Bariki ta ce Allah ya shirya, ni ba ma wannan ba, zauna ka ji. Kallon tara saura kwata ya watsa ma Bariki. Sannan ya ce ni ina gab da tsiga miki rashin mutunci idan kina kai ni jinsin da ba nawa ba. Ta ce Allah ya baki haƙuri, zauna don Allah. Zama yana buɗe hanci wai shi dole ran shi ya ɓaci. Bariki ta ce iyayen Yarima sun aiko har sun tafi. Ya ce kai haba don Allah. Guda ya saki tare da faɗin ina ma ina da ɗuwawu babba da na tashi na yi rawa. Bariki dariya ta yi tare da faɗawa Habib yadda aka yanke bikin nan da wata 2. Habib ya ce wallahi Bariki ban san me yasa ba ina son ki da Yarima. Bariki ta yi dariya ta ce na gode ƙawata.